In zai iya adalci, zai iya ciyar da su. Shi yasa Allah madaukin sarki ya tabbatar da mutum ba zai ƙara mata ba sai ya tabbatar da duk buƙatun matan zai iya. Dr. Sa'id Jamili mai littafin a Nisa Haular Rasul, volume 1 ne, ya kawo sharuɗa guda 15 na idan mutum zai ƙara mata sai ya cika su. Abu Malik a cikin Fiqh Sunna lin Nisa'i shi ma ya kawo sharuɗa kusan 14 cewa idan mutum zai ƙara aure sai ya cika su. Tuhfatul Arus shi ma haka. Fiqhul Usra shi ma ya kawo haka, cewa idan mutum zai ƙara mata, ba kawai daga yaji an ce ai sunnar manzo Allah shine mata su zan da yawa shikenan ya je ya dinga bada 20,000 ana bashi bazawara ba. Sai ka cika wannan sharuɗan tukunna, shine kake samun dama na ka ƙara mata. Idan baka cika ba ka ƙara, to yanzu a madadin ka samu lada ka yi aiki da sunna, sai ka je ka kwaso kanka zunubi. Allah ya sa mun gane. Amma a ciki kwata-kwata babu maganan talauci a ciki. Kuma akwai wani hadisin ƙarya da ya ja hankalin mutane, amma yanzu duk da ma Allah ya sa karatu ya warware shi ko, cewa idan talauci ya ma katutu, talauci ya ma yawa, ka ƙara aure. Hadisin ne maudu. Albani ya aiki akan shi, hadisi ne hadisin maudu, hadisi kazib, hadisin ƙarya ne, annabi faɗe shi ba. Ta yaya annabi zai ce idan talauci ya ma ya ƙara aure? Wadda na daga cikin abu na farko da ake so ka duba, number one item idan zaka ba ma mutum yarka ko ƙanwarka, in ka duba addininsa, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Addini, ɗabi'unsa, ku bashi aure. Malamai suka ce a cikin maganan addini da ɗabi'a akwai sana'a. Dole sai an duba sana'an mutum. Ba zai yi wa a ɗauki mutum a bashi.